Wannan shi ne mataimakin shugaban malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunnah mai headquarter a garin Jos, Sheikh Dalhat Abubakar Kantana. Shi ne mataimakin shugaban malamai na ƙungiyar na ƙasa gaba ɗaya na biyu, wato bayan shugabanta Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, sai kuma mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, sai kuma shi wannan wato Sheikh Dalhat. Kuma shi Sheikh Dalhat ɗin ne ma aka yi masa wannan mugun zargi. Labarin dai babu daɗin ji, amma ya aka iya, shaiɗan dama ai ba rago ba ne. Abin da ya faru shine abin ya faru ne tun daga wani taron ƙaddamar da masallaci da su Sheikh Kabiru Gombe suka kira, inda Sarkin Wasai ya tashi ya gabatar da wani jawabi. A wannan jawabi ne shi Sheikh Dalhat ɗin ya zargi cewa Sarkin Wasai ya zargi Izala ɓangaren Jos da fitina. Shi ne a wannan jawabi nasa da ya zo yana mayar da martani ya faɗi wasu munanan kalamai akan shi Sarkin Wasai ɗin, har yana kiransa da ɗan giya. Wani dalili ne fa ya sa ahalin sarkin suka ce sun tafi har ƙauyen su malamin, inda suka gudanar da bincike a kansa, inda suka ce yana da mummunan tarihi a ƙauyensu na Kantana, wadda take ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ta jihar Bauchi.
Last week a Jos, a wajen wani karatu da su Sheikh Bala Lau da su Sheikh Kabiru Gombe suka yi, sun gayyaci wani sarki, wato shine Sarkin Wasai. Kun san dai sarki dai ba shine mai wa'azi ba a yau ko?
No.
Sarki mai wa'azi ne? Da ya hau kan mumbari sai ya ɓata mu da wata kalma, mu Izala Jos. Ya ce mu ne muke tada hankali, muke kawo fitina a jihar Plateau. Wannan mutumin na yi ji tausayinsa, shi Sarkin Wasai. Amma tun da magana ce ya faɗa a duniya aka ji ta, to ya kamata mu maida masa martani ko da kaɗan ne, ko ɗaya cikin 10 na wasu abubuwa da muka sani game da shi. Sarkin Wasai ɗin cikakken ɗan giya, wallahi. Jama'a, giya Allah ya halatta mu sha ta? Eh? To yanzu kaga shine ɗan ta'adda, shine mai tada hankali. To tunda yana shan giya, kuma Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna muna da ƙarfi a cikin garin Wasai. Muna da ƙarfi a karamar hukumar Wasai. Sai ya ce shi tunda mu maganan faɗin gaskiya ne a gaban mu, to sai ya kama faɗa da 'yan izalan mu na Wasai Local Government. Ba kuma yadda ya iya da su, duk hidimar mu na addini ba ma gayyatarsa. Don mugun ɗan giya ne. To wannan yaushe kake tsammanin ɗan giya zai goyi bayan wa'azin mu? Ɗaya kenan. Na biyu, bai ma iya shugabancin nasa na sarautan ba, don kwana-kwanan nan ni nake baku wannan labari. Suka kaure faɗa da ɗaya daga cikin 'yan majalisar sarautarsa a fada. Ya kai wa wannan mutumin mari, wannan mutumin ya dalla masa mari, watakila ma har sai da ya faɗi. To akwai ɗan ta'addan da ya wuce wannan? Wannan abin kunyan da ka yi, akwai wani sarki da kake ji a arewacin Najeriya yake irin wannan? Har shi ne zai zo in fasin ya yi magana kan Izala? Na uku, akwai wani gari da ake kira Lantan. Karamar hukuma ce mai zaman kanta a jihar Plateau. Kuma tana iyaka da Wasai, tana iyaka da Shandam, tana iyaka da Kwamfan, tana iyaka da watakila ina jin akwai inda suka haɗu da Kanam ko akwai inda suka haɗu da Kanam Local Government. Dan kusan cewa na san wurin. To Lantan ɗin nan garin Tarok ne, Tarok su ake kira Yargamawa. Mafi yawancinsu ba musulmai ba ne, amma akwai musulmai a cikinsu. Rigingimun da aka yi ta yi a jihar Filato shekarun baya ta kai matsayin da musulman da ke garin Lantan ɗin ba su da masallaci ko ɗaya. Wataƙila ma ba sa zama garin a wancan lokaci. Amma da abu ya daidaita, kun san Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ƙoƙari ko? Kuma akwai musulmai kabilan Karok ɗin, kabilan Yargam ɗin. Sai suka je har gaban sarakunansu da manya. Suka ce mu kabilan Yargam ne. A haihuwa mu ‘ya'yanku ne. Amma a addini mun bambanta.
To me yasa ba za mu samu yanci ba mu mu gina masallaci a wannan garin na Lantan? Domin mu ana goranta mana, manyan Kiristoci na kabilan Tarok suka ce, "Kai, kun kawo babban magana, wannan magana ta ku ta mana daɗi. Mu ma idan muka je inda muke meeting da manyan mutane 'yan arewa, sai a riƙa ce mana kun kori musulmi, don haka ku zo ku gina masallaci." Kiristocin fa, Allah ya kawo su musulunci. Wannan lalataccen sarkin na Wasai sai ya riƙa bugawa ya ce kar a bari su gina masallacin, kar a bari su gina masallacin. Za a gina masallaci, shi ya ce kar a bari a gina. To dan ya zo ya ce a gaban mutane muna kafirta mutane, ba sai kama da dalilin kafirtawan ba. Babin ilimi hanyarsa ne, ya je ya ta fama da kwalbar giyarsa, ko kuma muna roƙon Allah ya shigar da shi. Amma shigar da bakinsa wannan maganar kar ya sake. Wannan kaɗan na faɗa, kaɗan na faɗa game da shi, bai san mun san shi ba ne. Malam, sai da wani bayar gami wanda yake zaune ba musulmi ba ne ko bare gami daga ƙasar waje ya sa aka tura masa lamban sarkin wasan musulmi mai son kar a gina masallaci. Shi wancan wanda yake ƙasar waje ba musulmi ba ne, sai ya buga masa ya ce masa, "Kar ka sake shiga maganar Lantan, mu da ƴan uwanmu ne, kuma mun ce su zo su gina masallaci, me naka a ciki?" Sai ta yi, "To na alkawari ba zan sake shiga ba." Yanzu wannan, with just small descriptions of his attitudes, is he a pious man?
No.
Wannan mai tsoron Allah ne? To me kai ka magana kan Izala? Ka bari, kar ka ɓaro wa kanka damuwa.
Haka kuke shiga rigan malanta. Dan kai ba malami ba, kai dan iskan gari ne kawai, mutumin banza. Tunda har da ka iya zuwa kwartanci na matar abokinka, to akwai wani abin da za ka faɗa da mutane za su saurare ka? Malam Talha, ka san muna da labari sanadiyar barin ka Kantana? Magana ne yake tare kar ka kuma wani kai ka ci bulus ka zo ka iyayen kuma ka shiga. Mun samu labari a gare ku abin da ya sa ka bar Kantana ka koma Bauchi, saboda an kama ka da zina da matar abokinka a Kantana. Boran kunya ya sa ka bar Kantana ka koma Bauchi. Kuma kar ka manta, tarihi baya ɓuya. Mahaifinka muna da labari sace keke da ya yi wa makwabcinsa. So wanne ne ya fi, da sata da zina da shan giya da kai faɗa, kuma wanda baka da hujja? Haka kuke shiga rigan malanta. Dan kai ba malami ba, kai dan iskan gari ne kawai, mutumin banza. Tunda har da ka iya zuwa kwartanci na matar abokinka, to akwai wani abin da za ka faɗa da mutane za su saurare ka? Wannan ba shine na farko ba zagin sarkin Wase da kai. Ka taɓa zagin Malam Nuru Khalid akan shaye-shaye, akan yana shan wiwi, ya mai da wiwi ya zama kamar shan wani abu. So ina son ka sani, Malam Dalha ko dan iska Dalha, daga wannan ka iya riƙe bakinka in ka san abin da za ka faɗa, baka san abin da za mu yi da shi ba. Yanzu kaga duniya ta san abin da kai ka bar kauyenka Kantana, wanda bai kamata mutane su sani ba. Mu kuma muna da hujjoji masu ƙarfi akan duk abin da muka faɗa. Yau ko ina ka je, muna da hujjoji da za mu iya kare kanmu shi. Amma kai, me yana ka hujja? Tunda kai ka ce kai dan iska ne, la'ananne, Tsinanne kwarto, wanda mahaifinsa yana da tarihin sata. Malam Dalha, ɗan iska Dalha. To, wannan shine bidiyo na farko. Ka kiyaye mu, ka kiyaye mu. Duk wanda ya ci da ya ci mutunci wa iyayenmu, kuma muna daidai da shi da mu ci mai mutunci. Ina kira Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir da ya yi gaggawa ya shigo maganan nan. In ba haka ba, abinda za mu yi wa Malam Talha, wallahi wallahi, yanda ya nemi ya tozarta mu, mu sai mun tozarta shi. Dan ya nemi ya tozarta mu ne don saboda abin da ya faɗa akan Sarkin Wase ba haka bane, amma mu kuma abin da muka faɗa a kansa haka yake. A Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir, kai ubanmu ne. Ina kira gare ka da ka yi magana da Malam Dalha ya yi ƙoƙari ya withdraw wa'innan statement nashi da ya yi akan mai martaba Sarkin Wase. Na gode. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da Plateau da ƙasar mu ta Wase. Na gode. Masala.